Ofishin tsohon babban lauyan tarayyar Najeriya Abubakar Malami San ya fitar da wannan sanarwa ga manema labarai domin yin bayani a hukumance game da ci gaba da tsarewa, bincike da kuma barazanar gurfanar da tsohon jami'in na gwamnatin marigayi Buhari da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da yi wa tattalin arziki to anna EFCC ke yi, wadda ya bayyana a matsayin bita da kullun siyasa mai cike da son zuciya, wadda ya samo asali daga sauya shekarsa daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar ADC. Dalilin haka, a cewar Malami, shine tsohuwar gaba da kuma muguwar ƙiyayyar kai tsaye. Malami ya yi zargin cewa ayyukan da EFCC ke yi a halin yanzu ya saba da aikinta na tabbatar da doka, suna nuni da tsohuwar gaba da kuma ƙiyayyar da shugaban hukumar EFCC ya jima da ita. Tsohon ministan shari'ar na Najeriya daga shekarun 2015 zuwa 2023 ya labarta cewa yayin da yake riƙe da matsayin babban lauyan tarayya, gwamnatin ƙasar ta kafa kwamitin bincike na mai shari'a Ayo Salami domin binciken manyan zarge-zargen cin hanci da rashawa da ƙarfin iko a cikin hukumar EFCC. A wannan lokaci, shugaban EFCC na yanzu shine sakataren kwamitin. Rahoton Salami, wanda bayanansa suke a bainar jama'a, ya ƙunshi manyan abubuwan da suka shafi shugaban EFCC na yanzu, musamman kamar yadda aka bayyana a babi na 9 na rahoton. A cewar Malami, rahoton ya ba da shawarar yiwuwar gurfanar da shugaban EFCC na yanzu a bisa wannan bincike da ake yi a yanzu, wanda ya haɗa da tsarewa ba bisa ƙa'ida ba, cin zarafi ta kafafen yada labarai da take dokokin aiki, ya nuna duk wasu alamu na ramuwar gayya da ta samo asali daga ƙiyayyar da yake da ita, in ji ɗan siyasar da yanzu haka ke a matsayin madugun adawa a jiharsa ta Kebbi. Malami ya ce wannan babban cin zarafi ne ga ofishin EFCC kuma cin mutuncin doka ne. Malami ya kuma bayyana cewa an riga da an yanke masa hukunci a kafafen yada labarai tun kafin a fara shari'a. Don haka ya cire rai ga samun adalci ko shari'a ta gaskiya ƙarƙashin shugabancin EFCC na yanzu. To me Malami ke buƙata a halin yanzu? Tsohon ministan shari'ar na son a tsame hannun shugaban EFCC na yanzu ne don tabbatar da bin doka. Dangane da abubuwan da ya ambata, Abubakar Malami ya buƙaci shugaban EFCC ya gaggauta janye jikinsa tare da tsame kansa daga bincike ko gurfanarwar da za a yi masa. Malami, wadda ƙwararren lauya ne mai shaidar SAN, ya ce ya kamata a miƙa lamarin ga hukuma ta gwamnatin da ta dace domin dawo da gaskiya, doka da aminci a wannan bincike. Malami ya kuma yi kira ga babban lauyan tarayya a matsayinsa na mai kula da shari'a na tarayya ya nemi shugaban EFCC da ya janye kansa domin tabbatar da cewa ba a yi amfani da ƙarfin iko don manufofin siyasa ko na buƙata ta ƙashin kai ba. Malami, wadda EFCC ke yi wa zarge-zarge masu nauyi, ya sake jaddada buƙatarsa ta gaggauta gurfanar da shi ko a sake shi. Yana mai neman EFCC ta shigar da ƙara kuma a gabatar da shi a gaban kotu da ke da hurumin sauraron shari'arsa cikin awanni 24 bisa tanadin doka, sashe na 35 3 cikin baka, 4 cikin baka da 5 cikin baka na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999 wadda aka yi wa gyaran fuska. Ya nanata cewa kotu ce kaɗai, ba hukumomin da 'yan siyasa suka gurɓata ba, za ta iya sauraron wannan lamarin bisa doron doka. Malami ya kuma zargi hukumar EFCC da yunkurin dogaro da mutanen da kotunan ƙasashen waje suka yanke musu hukunci kuma suke iya fuskantar hukuncin aikata babban laifi a ƙasashen waje a matsayin shaidun da za su gabatar a kansa. Waɗannan mutane, waɗanda ya kamata a bi hanyoyin doka don a miƙa su ga ƙasashen waje don a yi musu hukunci, an mai da su a matsayin makaman siyasa domin biyan buƙata da cimma burin siyasa na cikin gida. Wannan dabara, in ji Malami, ta nuna tsananin gaggawa wajen yin abin kunya da kuma lalata tsarin shari'a na Najeriya. To me Malami zai yi yanzu? Sanarwar da mai magana da yawunsa Muhammad Bello Doka ya fitar. Domin kaucewa shakku, ofishin Malami ya riga da ya fara ɗaukar matakan doka da suka dace domin samun adalci ba tare da sassauci ba, ciki har da buƙatar ganin kwafin takardun CTC na ƙorafe-ƙorafen da ake zargin su ne tushen bincike, ciki kuwa har da ƙorafi daga Human Environmental Agenda mai kwanan wata na 11 ga watan Satumbar 2023. Sai wani ƙorafi daga ƙungiyar Grassroots Advocacy for Peace and Good Governance da batun kwafin takardun CTC na rahoton binciken EFCC, wanda yake da matuƙar muhimmanci ga kare haƙƙin Malami na kundin tsarin mulki na samun isassun bayanai domin shirya kare kansa. A ƙarshe, ofishin Malami ya ce bari ya fito fili ba tare da kwana-kwana ba. Abubakar Malami San baya da ƙudurin bin wata siyasa daban, baya nufin alfarma, kuma baya neman haɗaka don amfanin kai. Burinsa guda ɗaya shine wanke sunansa daga zargi a bayyane, bisa gaskiya kuma a gaban kotu mai cikakken iko.
Bai kamata Najeriya ta zama ƙasar da ake mayar da hukumomin yaƙi da cin hanci makamin tsoratar da 'yan siyasa ba, ko ƙasar da ƙiyayya ta maye gurbin adalci ba. Dole ne dokar ƙasa ta zama mafi girma kan komai, sama da ra'ayin siyasa, sama da muƙami kuma sama da mutane. Wannan ita ce matsayar tsohon ministan shari'a Abubakar Malami, kamar yadda babban hadiminsa kan kafafen yaɗa labarai Muhammad Bello Doka ya fitar.
DW Hausa, Hausa, Hausa.